Bincike ya gano cewa yawaita tunanin kuɗi yana rage matsalar damuwa tare da hana kamuwa da cututtukan zuciya. Wannan bincike dai ya mun daɗi, amma ku kuwa fa? Shi dai kuɗi wani abu ne da ɗan adam yake buƙatar kasancewa da shi har ƙarshen rayuwarsa, saboda yana ɗaya daga cikin jigon rayuwa. Domin kuwa ɗan adam na buƙatar kuɗi don biyan wasu daga cikin buƙatunsa, kamar su samar da matsuguni, abinci, kiwon lafiya, ingantaccen ilimi, ababen more rayuwa da dai sauransu. Binciken da Harvard Business suka yi ya tabbatar da cewa yawaita tunanin kuɗi yana rage wa mutane da yawa damuwa, tare da sanya su su kasance cikin farin ciki, inda masanan suka ƙara da cewa duk da an ce kuɗi ba shine farin ciki ba, amma yana sa mutum ya kasance cikin farin ciki ko da kuwa ba shi da kuɗin a hannunsa, amma tunaninsu kawai na sa su ya kasance cikin farin ciki. Inda wasu mutanen ma ambaton kuɗin kawai yana sanya musu annashuwa a rayuwarsu, kamar yadda nake yi dai a yanzu. Masanan sun ce iya wannan tunani yana hana mutum kamuwa da cututtuka irin na zuciya da yawan kasancewa cikin damuwa. Sun kuma ƙara da cewa da yawan mutane sun imanin cewa kuɗi baya siyan farin ciki. Haka zalika shi ma farin cikin baya iya siyan abubuwan rayuwa wanda ɗan adam ba zai iya rayuwa idan babu su ba. Hakan ne yasa masanan suka yi imanin cewa kuɗi farin ciki ne ko da kuwa ba su zama farin cikin mutum gabaki ɗaya ba, inda suka ƙara da cewa farin ciki da kuɗi abokan juna ne. Fata na dai Allah ya ba mu masu albarka, amin. To masu kallo, shin da gaske kuna fita daga cikin yanayin damuwa idan kuna ƙirga kuɗi ko kuma tunanin su? Mu haɗu da ku a comment section.